Haram, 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 haram.
Kuna jin daɗin shan Rufaidan nan fa?
Ai dole ne mu sha Rufaida.
Duk inda aka motsa aka motso, idan aka sha Rufaida to an gama shikenan, ba yunwa ba ishirwa.
Ai ni in na sha Rufaida ƙwaya ɗaya, in ina jin yunwa ya gamsar da ni, shi dai ta shan ruwa a ranar.
Kai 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 kai, ku kauce. Ina masoya ma'abota kallon shirin fina-finan Hausa. Muna kira ga 'yan downloading, 'yan downloading, in ba mu ba ku, ina kira da ku zo ku sai fasta ɗinmu ta Haram. Shirin Haram ana ɗora shi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku zo ku sai fasta, ku ci halal, ku guji haram. Wanda bai siya ba zai haɗu da fushinmu. Hukuma ba daɗi a wannan yanayi da ake na tsitsitsi. Wallahi idan hukuma ta ram da kai daga nan har kotu.
Saka shi. Ka gaya min inda yake. Ina Ojo kai ya kai min yaya? Ba za ka ba? Ina Ojo ya kai min yata? Billahi lazi in baka gaya min ba yanzu zaka bar duniya. Na ce ina Ojo ya kai min yata?
Ba wani sabon gida da ya kama haya.
Eh?
A ina gidan yake?
Kai, ina ne gidan da Ojo ya kai min yata?
Gidan zakara.
Eh?
A gidan zakara.
Haram, haram.
Ai dama mai kare da karensa ake farautarsa.
Ka kira su ɗan Tsitu. Ke ma ki kira yaran ɓangaren ki. Gaba ɗaya mu shirya mu tafi.
An gama.
Ido na idansa. Billahi lazi sai ya bar duniya.
Yau akwai aiki babba. Let's go.
Sunana Inspector Adamu Usman.
Haram, haram.
Ki kwantar da hankalinki.
Ta yaya hankalina zai kwanta? Ɗan sanda yana bibiyar rayuwata.
Za ki iya mai da wannan alaƙar ta da ni da ke ta zama golden. Idan kuma kin ƙi, za ki iya maida ta ta zama roba.
Ni yanzu ka faɗa min, me yasa kake bibiyata? Me na yi maka? Me kake so yi?
Kin aikata tarin laifuffuka da yawa wanda ya kamata yanzu a ce kina gidan yari.
To yanzu me kake so?
Ojo.
Haram.
Ojo?
Ƙwarai kuwa.
Ojo ba shi da imani wajen kisa, kuma kai ma ka fi kowa sanin haka.
Kar ki damu, 'yan sandanmu suna tare da ki, za su baki kariya.
Wani garanti ɗan sanda zai bani da zan shiga gonan Ojo?
Haram.
Tun daga lokacin da kuka sace Usman wanda matarsa take da tsohon ciki, har zuwa lokacin da kika yi muku harambe, har zuwa lokacin da wani ya amfani da sunan Sa'aima domin cimma wasu bayanai a wurin Ojo, har zuwa lokacin da kika yi aure, har zuwa lokacin da auren ki ya mutu, har yafiyar da Ojo ya maki, na san abin da yake faruwa. Babban abin da muka sa gaba, abin da hukuma ta mu ta 'yan sanda ta sa gaba shine kama Ojo da Sa'aima, kuma ta wurin ki muke so mu samu waɗannan bayanan. Ina so ki zama abokiyar aikina, mu yi aiki tare. Kada ki zama abokiyar gaba ta.
Haram, haram.
Gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. Ka nemi Amina Fara. Ita ta san inda yake kuma ita za ta iya wannan aikin.
Haram, haram.
Ke za ki wannan aikin gwaldin. Riƙe wannan. Ki je ki shawara. Ki je ki yi tunani gwaldin. Abokiyar aiki na za ki zama, ba abokiyar gaba ba.
Haram, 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 haram.
Kawai na shiga zan haɗo mata shayi. Kawai sai na zo na tarar bata nan.
Haram, haram.
Ta yaya kake tunani zan yadda da wannan magana?
Haram.
Amma ka san ai ba zan ci amanarka ba.
Ba za ka ci amanata ba. Iya tsawon lokutan da muka ɗauka muna rayuwa da kai, ka san ba lalle ba ne in yadda da wannan maganar da ka gaya.
Yarinyar ba ɗaki take. Ta yaya aka yi ta dawo falo bayan a ɗaure take?
Duba da ka ce rinƙa ba ta kula da abin da ta ce tana so. To ta ce ba za ta ci abinci ba, shayi take so. Shine na fito da ita in je in haɗa mata. Ina fitowa kawai na tarar bata nan.
Yanzu kana nufin wanda ya kashe mahaifiyata ya ci banza kenan?
Ina, ko da wasa bai ci banza ba. Amma abin da nake gudu, in dai a cikin mutanen mutumin nan ne, sa'ai ma aka samu wani ya san inda muke, ya zo ya ba ta hanya ta fice ko ya mata hanyar da ta fita. To gaskiya ya kamata a ce nan da minti 5 mu gaggauta barin gidan nan. Saboda ina tunanin za su iya dawowa.
Okay. Ba matsala. Bara minti 5 ɗinta sai mu zuba. Minti 5 ɗin ta cika, Goje. Tashi mu zuba.
Haram, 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 haram.
Yadda ka ɗaga shayin nan ka bani na sha, haka gadin ya zo dar ba mutum.
Haram, haram,
Goje.
Mai dabba.
Me yasa ka ci amanata? Na ɗauke ka, na fifita ka fiye da 'yan uwana na jini. Na yadda da kai. Na saka ka a matsayin ɗan amanata. Ko a mafarki ban taɓa kawowa cewa za ka ci amanata ba. Daga rayuwar da muka yi, ya kamata a ce ka fahimci wane ne ni. Mu tantirai ne, amma ina yin ƙoƙari ina tunani. Tun daga day one ɗin da muka dawo gidan nan, na yi studying ɗin rayuwarka da wannan yarinyar. Daga nan na gano cewa lalle za a samu matsala. Zuba maka ido ne na maka talala in ga iya gudun ruwanka. Me yasa za ka ci amanata?
Akwai sauƙi a rayuwa.
Ka ci amanata, kana ƙoƙarin taimakon mutanen da suka kashe min mahaifiyata. Bayan ni da kai tun muna 'yan yara mun rayu a gurin mahaifiyata, a tsawon yakka ta zuba, na ɗauke ka na kai ka gurin tawa, muka rayu. Na shiga duk wani hatsari saboda kai. Amma shi ne za ka bayar da dama ka taimaki mutane, mutanen ma waɗanda suka kashe mahaifiyata. Ka bani mamaki.
Tuba nake yi, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Na shirya komai ne ba tare da ka sani ba. Don na shirya ubanta gadar zare ya shigo hannunmu cikin sauƙi. Shi ne dalilin da ya sa na yi haka, ba wani abu ba. Kuma kamar yadda ka ji na gaya.
Kar ka wani yadda da shayinsa, ka fita da shi.
Haram.
Na san me nake, na san me zan yi.
Shi ma ya tara.
Haram. Haram.
Kuma hakan ma dama ba za ta ƙara faruwa ba.
Haram. Haram.
Zan yafe maka.
Shikenan, tuba nake, hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Saboda mahaifiyata da a ce tana raye, in ta ji wannan labarin lalle ba za ta ji daɗi ba. Amma zan yi maganin dalilin da ya kawo wannan matsalar, saboda tun da muke da kai baka taɓa cin amanata ba. Amma yau gashi saboda ka haɗa soyayya. Idan ban kawo ƙarshen matsalar ba, fiye da wannan matsalar za ta sake faruwa.
Saboda soyayya tana da ƙarfi, shi yasa ban waɗa da ita ba.
Haram, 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 haram.
Wannan yarinyar ita ce silar matsalata da kai. Na kawar da ita ne saboda haka kan ta sake faruwa. Idan haka ta sake faruwa, zan manta da duk wata alaƙa ta da kai. Kai zan yi wa. Kwalba.
Mai dabba.
Koja da jagwa da alba su zuba ta cikin buhu su kai wa mahaifinta.
Dar kenan.
Zan yi tafiya, ba kuma na son kowa ya bi ni, ni kaɗai zan tafi.
Da lafiya mai dabba. Kama mushen nan ku kai mata bayan gidan ɗan lawa nan. Girkan wadda ita. Kai ka zauna mu tattauna. Gashi nan ka ja ga ta nan an kashe ta. An ce ma ka daina zama ruwa bi ka zauna kai bi ɗaya gashi a dalilinka. To waƙin wuyanka ɗan wahala.
Haram.
To, kun san Aisha ce. Zan iya sadaukar da komai akan in gana dawo da Aisha ta. Ba abin da na fi so sama da wannan yarinyar tawa. Da kuɗi ya buƙata, da tunan na bashi na karɓo yata. Amma ya tsaya na taimun wannan walle walle.
Ai sa'ai ma ya ce kawai take a matsayin uwa. Shi yasa ya zaɓi ya ɗauki 'yarka.
Ina gudun abin da zai faru muddin muka jima ba mu ziyarci maɓuyar Ojo ba.
Ku kwantar da hankalinku. In nemi ku mai tabbacin babu abin da Ojo zai yi wa Aisha. Kawai dai ya nemi guri ne ya killace ta. Saboda idan da Ojo zai wa Aisha wani abu, da tuni ya kashe ta, baya jira. Nan da nan yake kawarwa.
To wannan dai duk ba ma shi ba ne. Gara mu gaggauta mu tafi mu je mu yi abin da ya kamata mu yi. Saboda Ojon da muka sani ba shi ba ne Ojo na da. Ojo ya riga ya canza. Tun da mahaifiyarsa ta mutu ya haukace ya fita a hayyacinsa. Don haka abin da ya fi haka ma zai iya aikata.
Ku zo mu je mu haɗu da wannan yaran. More.
Haram, haram, haram.
Kaga yaron nan ku taho da shi. In bai nuna mana inda yake ba, tun a hanya kawai za mu cillar da shi daga mota.
Haram, haram.
Wace ce wannan? Wace ce wannan?
Haram.
Aisha! Aisha! Wace ce? Ba dai Aisha bace. Ba ita bace.
Aisha ce.
Ba ita bace na gaya ma. Ba ita bace. Kar ka gaya min Aisha ta ce wannan. Ba dai ta bace a zaune.
Ita ce.
Ba dai ta bace. Aisha. Oh! Bata mutu ba. Bata mutu ba ko corona. Duba mai ita ta mutu ne. Kar ki gaya min. Wallahi za ki bi ta, kar ki gaya min.
Kai haƙuri. Aisha ba za ta tashi ba. Kai haƙuri.
Ƙarya kake.
Aisha ba za ta tashi
ba. Ita bace. Ba ita bace.
Saima, wannan zafin riƙon da ka yi min da zafin da kake ji a zuciyanka ba ni ya kamata in ji shi ba. Abokin gabanmu ya kamata ya ji shi. Ojo shi ya kamata ka yi wa wannan riƙon. Don haka ka riƙe fushinka a zuciyarka har zuwa lokacin da za mu haɗu da abokin gabanmu.
Na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Duk ran da na kama Ojo sai na mai kisa bakwai a lokaci guda. Kuma ba zan binne ki ba Aisha, sai na tabbatar na kashe Ojo. Ku ba ni yaron nan! Fara jiyayyen shan jininsa a gaban Aisha ta. Ba ni yaron nan!
Ina yaron yake?
Ya
Ya yi ne?
Ya me?
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa. In ka ji kishi ka sha ruwa.
Sai haƙuri Sa'aima. Sai haƙuri.
Haram, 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 haram.
Ai, ki haƙuri, baba bai zo ya cece ki ba.
Sai haƙuri Sa'aima.
Ki haƙuri. Amma wallahi Aisha, sai na cika miki burinki. Wallahi ba za ki tafi ke kaɗai ba, ba zan binne ki ba sai da Ojo. Ba zan binne ki ba sai da Ojo. Gobe kika yi min na yafe miki.
Ka yi haƙuri. Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Yawa Abdulsalam, ya haɗa da oga mana, ina ta kiran wayarsa bai ɗaga ba.
Oga bai shi da lokacin da zai iya ɗaga wayar kowa yanzu. Kar ka manta, ba ku san abin da ke faruwa ba. Ojo ya kashe 'yar gidan Sa'ima.
Kai! Ya salam. Ya kashe ta?
Tabbas, Ojo ya kashe 'yar gidan Sa'ima. Mun shirya za mu fita muka tadda gawanta a kwance a ƙofar gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke to ga mu nan zuwa kawai, ga mu nan zuwa.
Sai kun zo.
Ya aka yi ne?
Kai? Ojo ya kashe 'yar gidan Sa'aima.
Inna lillahi. Ya kashe ta? Eh, lalle Ojo ya taro yaƙin duniya. Dole sai ya tsaya da kafarsa.
Akwai rigima, akwai ƙura, mu ƙarasa.
Ba wani abu. Wannan waye tsaya a gabanmu ne haka?
Ban taɓa ganin sa ba kuma ni ban ma san waye ba.
Kuma ya zo gabanmu? Ka gane? Haukansa. Haukansa.
Waye kai da muna cikin tafiya za ka zo ka tsare mana hanya? Ka isa ka hana mu uzurinmu? Ka isa a eriyan mu? Na shirya.
Ya je kansa ya kashe shi.
Haram, haram, haram. Akwai tsanani a rayuwa, in ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, haram, haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Dama na gaya ma, ni ne zan kashe ka a kanka mai gidana ya gaya min abin da bai taɓa gaya min ba. To don haka kai ba zan kashe ka da wuƙa ba, ƙona ka zan yi da ranka.
Haram.
Yara mai dabba, na kashe yaran Sa'aima da motar gaba ɗaya na ƙona su kamar yadda ka faɗa. Na aiwatar. An gama mai gida, ga nan zan duƙo.
Yanzu ya ake ciki kuma ya kuka kare? Ya ka kare da takardan?
Sa, na zo ne daman kan maganar batun wannan yarinyar Ramlat. Yawwa sa. So abin da yake faruwa shine mun je mun tafa takarda Ta barin aiki, wannan plan ɗin da aka shirya wanda za ta kai wa Ojo cewa ta bar aiki. Domin me? Hakan shine zai ba mu dama da za mu kame su gaba ɗaya insha Allah.
Gaskiya na ji daɗin wannan bayani naka. Shi yasa nake son aiki da kai.
Thank you, sir.
Amma abin da nake so ka fahimta, wannan yaron Ojo ba ƙaramin criminal ba ne. Dole sai ka zama extraordinary careful. Duk abin da za ka tabbata ka yi shi a shirye.
Insha Allah.
Takaddan nan ta yi kama da duk wani ma'aikaci under police, idan zai resigning hakan zai rubuta. Don saboda yana da information, yana da ilimi fa, zai iya ɗaukan takaddan nan ya je duba ta, duk inda ya samu kuskure zai gane.
Barisa, saboda mun zauna mun yi nazari sosai akan hakan, mun duba me zai je ya dawo. So mun yi ta cikin nasara insha Allah, ba mu da matsala.
To alhamdulillah. To wai magana ta biyu, ya kuka kare da wannan yarinyar Golden?
Afuwansa, na shafa abin maka magana ba, na same ta, na kuma yi mata bayani muna son za mu yi aiki da ita, duk da ita mai laifi ce. So na nuna mata tana da chance da za mu iya freeing ɗinta. So lokacin farko dai ta yi min deny. Daga farko da na ga ta yi deny, ta ƙi acceptance, sai na ɗauki maƙudan kuɗin nan sai na bata. To da yake mai kuɗi ce, ta karɓa kuma ta bani assurance cewa za mu yi aikin nan da ita successfully insha Allah.
So saboda haka ita ɗin ta ya ka samu assure, ka samu good satisfaction cewa ta amince za ta yi wannan aikin? Saboda ka san irin aikin mu fa sai a hankali, duk wani abu sai kana da 100% assure a kansa.
Saboda wannan kuɗin da na bata sa, saboda su.
Ka tabbata?
I'm sure, sir.
To alhamdulillah.
Thank you, sir.
Gaskiya kamar yadda na maimaita maka tun a wancan lokacin nake gaya maka cewa ina son yin aiki da kai saboda kana da ƙwaƙwalwa, IQ ɗinka tana ja.
Thank you very much.
To madalla.
Thank you very Thank you very much.
Thank you very much. Yawwa.
Small.
Mai gida.
Me da me ka faɗa musu?
Gida. Ban ce musu komai ba da suka kama ni. Daman magana ma wasu bana ba. Kawai haɗa min suke. Kawai haɗa min suke. Allah ya taimaka ma na samu ne escape. Muna fitowa waje kawai sai ga gawa yar tashi a waje, kawai da hankalin su ya koma kan gawa. Ni kuma kawai ban bari kaina ya kulle ba. Saboda inda na ƙara wasu mintuna 5 ma kun za su iya sana a wahala, kawai na sulale na bulayi.
Small.
Mai gida. Billahi lazi la ilaha illallah, ni ban ga wahalar da za su bani ba. Mai gida, an faɗi sirrinka. Mai gida. Ka ban uzuri mai gida, wallahi. Gida, gida sai dai su kashe ni mai gida.
Yaran Aisha wuya ne mai dabba ba na jin sa.
Ɗauke ka ci.
Don Allah ina son ganin ka yanzu.
Ke na gaya miki ki fice daga harkata, idan ba haka ba zan fitar da ki.
Ojo, na ajiye aikin 'yar sanda saboda kai.
Kin ajiye aikin ki na 'yan sanda?
Saboda soyayyar ka na ajiye, don Allah kana ina na zo na ganka yanzu.
Kin ga Allah za mu yi waya da ke anjima.
Wallahi na ajiye musu aikin su. Yanzu haka ga takardar ajiye aiki a hannuna na ritaya da ni.
Ina wani abin yanzu, ki kira ni anjima.
To.
Goje.
Mai dabba.
Ka kira mutanen nan, gobe za mu haɗu da su.
An gama.
Ka gama zuba furen nan, ka zuba, zan kira, zan kolo ka, zan gaya maka tsare-tsaren.
Mai dabba, yau ne za a yi wa gajenci.
Ha, Humaira. Hajiya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. Ce ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni ya da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt za mu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors?
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufai da Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama. Domin ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje Inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Sanda. Sanda.
Kai kuma ya aka yi ka wani biyo ni?
Ka manta yayana Aliyu da ka kashe?
Duk wani abu da na rasa, babu wanda ya isa ya same shi.
Kafin ne jana'izar ta, duk sai na kashe ku wallahi.
Ƙarya kashe ƙaramin ɗan lawa ha. Ɗana ita fi lahira kawo in banka kai ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, ƙarya kake, wallahi yau za ka mutu.
Yaya aka ka fito ta ina ka biyo bai ganka ba?
Ya ganni.
Kuma ya ƙyale ka?
Ya zai ƙyale ni, riƙe ni yayi.
Na saka.
Ne asuba a hancinsa na ragargaje shi. Baka da ko bake.
Kada ku bar shi da raye.
Haka kaddara ta ta zo, ko da su ba su kashe ni ba, ba zan wuce wa'adin kwanakin da mahalicci ya rubuto min ba. Idan kika yi kuka, lalle ruhina ba zai samu salama ba. Ki mun addu'a.
Tafi maka babana. Dan Allah dan annabi kan ku tafi da shi, ku yi haƙuri.
Wannan abun da ya same shi kamar wani abu ne da ya kama da kankarar zunubi akan abubuwan da ya aikata.
Kada ka bari su raba ni da kai, ba zan iya rayuwa a duniyar nan ba tare da kai ba Sanda. Ku tafi da mu tare, ku kashe mu tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam hajiya.
Me haka? Kin fara dillaci ne?
A hajiya ba dillaci ba. Kayan da kika order ne daga Hanan Collection shine suka iso.
Wai kayan har ya zo?
Insha Allah gashi sun iso.
Ye? Kai? Kai. Amma sun yi ƙoƙari. Me kika ce sunan adres ɗinsu na Turkey?
Al'aksari Muhallasi, Sunakli Baci Sukan, Number 3, Fatih, Istanbul, Turkey.
Gaskiya idan na je Turkey, ke wannan karan ma a can zan yi siyayya.
Allah?
To ya zan yi? To, kana nan ma sun turo da ka kai tsaye, ina da ka je.
Ai ya kamata baki gani ba ma kina Najeriya an kawo miki balle ki je inda suke.
A can zan yi siyayya.
Hanan Collection na da kaya kala iri daban-daban na daidai da zamani. Muna sai da abaya, takalma da jaka, turarurrukan kamshi kala iri daban-daban, agoguna, ganyen shayi, kayan yara na mata da maza, da duma sallah, yadukan maza, zannuwan gado da dai sauransu. A ɓangaren kayan gadaje kuwa mun kera sa'a. Uwa uba muna yin oda daga Turkiya Istanbul zuwa ƙasar mu Nigeria mai albarka. A ɓangaren online business mun yi fice kuma mun kware domin ma'aikatan mu na kula da kwastomomin mu yanda ya kamata. Ku sai kaya a kai muku duk inda kuke a faɗin ƙasar nan. Muna nan a B3 Al'amsa Tower opposite Ado Bayero Mall Zoo Road a Kanon Dabo. Lambar mu ta WhatsApp 07020542579 da lambar mu ta ƙasar waje +905523749533. Hanan Collection yanzu lokacin mu ne.
Ɗan CD. Ɗan CD. Ɗan CD. Wani irin shiri ne mai dogon zango, Ɗan CD.
Bismillahi Allah, Allah Maɗaukaki mai iko, Allah ka daɗa da salatinka ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ku saurari talla daga wani namijin kamfani masu zube ban ƙwarya. Su ne jiya, yau ma ga su gadan-gadan suna tallata muku hajarsu. Sunan kamfanin Ɗan Sidi Movie. Kusa Ɗan Sidi.
Wannan ƙasar garinmu ce, kuma daɗin daɗawa ta gado.
Kuma abin alfaharinmu. Wai sai ka je kai kai.
Ni na yi alƙawari da wannan ƙasar tamu ta gado. Duk rintsi duk wahala, ni mai tawa zan bar
Na ce ka rabu da ita. Ana auren rashin lafiya da rashin lafiya ne.
Ina wanke sallah zaki kasa alwala.
Maka tambaya. Idan na auren ma da yan nan, da uwar me zaka ci da ita?
Amma tun ɗazu na aika a kira mun ke, aka ce wai ba ta.
Na babanmu ƙarya yake yi fa.
Ƙarya yake ko? Alhaji Ummi mara kai kenan wata garga ko?
Ummi da Allah ka.
Ashe dama zai ki iya rayuwa da wani in har ina raye. Da wani ne ya faɗa min kafin zuwan wannan ranar da ba zan taɓa yarda ba. Sai kuma gashi na gani.
Dakata. Kina ji na da kyau? Dama magana muke akan rayuwarki.
Ɗan Sidi.
Me ya faru da rayuwata? Ɗan Sidi da bani.
Ɗan Sido.
Ɗan Sido.
Ɗan Sidi.
Wani ɗan Sidi? Wannan shashasha bil hodin nan?
Ɗan Sidi na ne bil hodi.
Ku saurare su, ku jira su, Ɗan Sidi.
Na ji daga rana mai kamar ta yau, kada in ƙara ganin ki da wani.
Sunan shirin kenan mai dogon zango, Ɗan Sidi.
Na riga fa ne miki
Zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa
a kan channel ɗinmu wato Ɗan Sidi TV.
Domin samun sanarwa kan sababbin shirye-shirye. Mun gode.
Muna sauraron ka.
Baba, ina ganin zan je in samu kawo Murtala da Alhaji Sunusi. Su za su je nemo min auren.
To ni na yan uwan me suka yi maka?
Yo, ke ma kenan ballata ma ni. Ci ai kada wasu ƴan uwana su toshi gurin magana zancen auren nan.
Kaga wancan gidan shine gidan Sinadiya.
Irin wannan gida? Ai wannan irin gidan manyan ƴaƴan masu kuɗi ne ko manyan sarakuna.
To ni ɗin ba mai kuɗin ba ne?
To ai idan ka duba kuma ai kai sabon kuɗi ne. Kuma kaga ƴan uwanka da abokanka da aminanka ai duk talakawa ne.
Oh my God. Na sha faɗa maka daina kira na Ɗanladi. Ka dinga kira na suna na gaskiya mana. Haba. Kai ka cika dawo da hannun agogo baya wallahi.
To Allah ya huci zuciyarka.
So what are you doing currently? Ni ɗan kasuwa ne a kasuwar kantin Kwari.
Kwari? No, I mean, I was expecting na ji CBN ko NNPC ko wani multinational company. Kana yi mun magana Kwari, garin yaya haka? So now, tell me, su waye iyayenka?
Na'am?
Cewa na yi su waye iyayenka? Akwai gida da na saya a nan kusa da ni, nan nake so ku dawo ku zauna.
Da na so zama a Tudun Fulani ne, a can nake gini.
To ai wannan kada ka damu ai, ka ci gaba da gininka, ai ba zan hana ka ba. Wannan shine sharaɗin aurenka da Nadiya.
To shikenan, na amince. You look extremely, very extraordinarily beautiful. You look fantastic. You're such a beautiful girl, you know. That's my baby. I love you so much.
Thank you. Baiwar Allah lafiya?
Dan Allah nan ne gidan Ɗanladi?
Ɗanladi? Waye haka kuma? Ah, dakata, dakata, dakata. Ina zuwa, kar ki zauna mu akan kujera.
Ba ta son mutane. Shi yasa na ce A ɗan bani lokaci dan canja ta kafin nan sai su fara zuwa.
Eh, yo kai baka canja ta ba, amma ita ta canja ka.
Please baby, please be romantic man.
Baby, it's not fair. Daga dawowanka ko wanka ba kai ba ka fara nanakata. At least take a shower.
Ga wani sabon dakan daga fitattun madaka doka shirin fina-finan Hausa.
Wallahi laifin mom ne, wallahi ba ni ba, wallahi ba laifi na ba ne ba da Allah.
Kana ganin ta firgice ta tsorata, in dai ba wata manufa kake da ita ba ai ka ƙyale yan nan.
Today's Life Nigeria Limited su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri mai ƙayi. Fanan, Fanan.
Ba na tahowa a tsaye da ni, idan aka tsaye da ni ina yin hukunci.
Ka yi haƙuri ka yafe mu.
Faɗa mu da me gane.
Fanan, Fanan, Fanan.
Ku miji da mata ne?
Akwai matsala. Subhanallahi, matsalan me?
Ta tabbata.
Damn it! Ni zaki yaudara? Ni?
Yaudara ne kake gaya ma kalman yaudara? Ka taɓa ganin inda aka taka ruwa aka ɗebi ruwa?
Ba a shishige wa mace har azubar da kai a wurinta.
Idan har ina raye ba wanda zai sake irin cikin wannan halin.
Lalle wannan abu ya wuce ma yadda yake a koda yaushe.
Who is this guy?
I'm really sorry.
Daraja, kuɗi, ɗaukaka, babu abin da ba sa wucewa.
Gaskiya akwai matsala.
Ɗaukar nauyi Mansura Isa, shiryawa Muhammad Ɗallansu.
Kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, wannan kotu ta zartar da hukuncin cewa wannan shari'a za ta tattara ta gabaki ɗaya.
Ya mai girma mai shari'a, zan faɗa gaskiya ne akan duniyar ta shaida irin halaccin da namiji ya yi wa mahaifiyata.
Fanan ba da umarni Shak Isa Alolo Banati Sabon Ƙarfi. Fanan, Fanan.
Ni da mijin yayata.
Shi ne me? Ni ne zan aure ta da zarar ta fito.
Bishirin kuma kallata fina-finan Hausa duba da cewar mun tafi hutun dogon zangon kashi na ɗaya.
Wallahi ko zan haukace.
Ba za ki taɓa samu na ba.
Zan same ka.
Tabbas kin samu matsala a nesa.
Matsala ba 'yar ƙarama ba ma. Wai me yake damun ki ne? Ido na idon Anisa, wallahi zan iya aikata komai.
Ba zai yi ba.
Tabbas zai yi.
Yanzu kan mun shirya tsaf domin kawo muku kashi na biyu, wato season 2 kenan. Kar ku manta cakwakiyar da ake cin amana, gargaɗi irin ta sirri, sannan kuma ga hannun dama yana kaiwa hannun hagu cafka. Ni da mijin yayata.
Saboda ni ne zan aure ki. Ƙwarai kuwa.
Na karɓi Sadiq a matsayin ƙaddarar soyayyata. Fitar min daga gida. Fita na ce! Zan fita, amma ki sani zan dawo, kuma idan na tashi dawowa ba ni kaɗai zan dawo ba, zan dawo ne tare da 'yan rakiyata, ina gaba suna bin bayana da guda a matsayin matar gidan nan.
Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce.
Ba abin haushi ba ne Anisa, soyayya ce.
Soyayya?
Of course.
Ai kuwa kana tare da wahala.
Na shirya.
Ba za ka taɓa samun Anisa ba.
Zan same ta.
Ta yaya?
Ni da mijin yayata bata bar su ba a nan gurin, ta fiɗe fiɗarta, bata bar su ba a gurin, ta ɗauki kalamanta, bata bar su ba a gurin, ta fike fikarta domin suka sara suka tsakaninta da yayarta duk dai a cikin cakwakiyar gida ɗaya. Ni da mijin yayata.
Lokaci kawai nake jira.
Ƙarya kike Anisa.
Haka kike gani ko?
Ya fi ƙarfin mallakarki.
Sai ta da jijiyoyin wuya kike yi.
Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri, Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata. Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, haram.